To yanzu ɗaga maka murya ne? Kawai fa tambayan ka ne. Na ce ita me yasa ita ba za ka dakatar mata akan cewa ta daina shiga lamurana ba? Ni kaɗai kawai fa kake wa faɗa, ita fa baka mata faɗa fa.
To so nawa ta shiga lamuranki tun da ta dawo gidan nan? Na fi faɗa miki, ni ba na son fitina a yanzu. Ke kanki kin san cewa a bisa umarnin likita nake zaune. Saboda ka ba na son wani abun da zai ta min da hankali. Duk mutumin da zai tashi hankali na ya sa ni na kusanci mutuwa, to ni fa sai na nesance shi kamar nesan duniyan mu ɗin nan da rana.
Yanzu sweet, wannan shawara ce kake bani ko kuma barazana kake yi min?
Duka biyu.
Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 on Demand.
To wai?
A mai gidan shi ya sa wannan kwaɗon.
So saboda me baba?
Ya ta zuwa yana mita ba ba shi kuɗin hayan shi ba. Shi ne ya zo kai ƙara kotun tribunal. Kotu ta zo ta sa wannan kwaɗo, aka kuma kwashe kayanku aka tafi da shi kotu.
Kawai da rashin mutunci kawai sai a yabi kayan mu kawai a kai tribunal kawai a ajiye.
Wannan haka yake yana, idan kuna son kayanku sai dai ku je kotu ku yi beli.
A'a, yanzu mu je kotun ko?
Ka fita daga cikin maganar nan, babu ruwanka wallahi. Raina mugun ba ta yake taska, wallahi zan yi haɗiye ka.
Baba Sani, za ka iya tafiya.
Allah ya wuce zuciyanka. Ai ba ne ya kashe macijin ba.
Zo ka lafiya, zo ka lafiya.
Taska, mu je kawai ka kai ni gidanmu. Mu je.
A'a, in ɗauke kin kai gida dai, amma shi ya zo magare tikiya. Me zan kai shi in masa?
Kamar yaya taska?
Dan me zan tafi da shi? Ya je in mutumin arziki ne, yanzu yadda ya an kula gida ne tafi kotun mana. Ka je kotun karɓo kayan ku, ka zo ka zuba mana, me abin a kai ku gida?
Wai kai me yasa taska baka da mutunci ne? Me yasa ka fiye akuyanci ne? Ina ruwanka?
A wani ne ban da mutunci?
Kwarai kuwa.
Yanzu duk mutuncin da na yi kuma bisa umarnin mahaifinki nake wannan aikin. Shi Alhaji ba da masan cewa min tafi, ƴata za ta fito, ƴata Hauwa za ta fito daga gidan yari, ka ɗauko min ita. Girib girib na ganki da wannan rusheshen mutumin. Na ɗauke shi na zubo shi. Ai ta bakin nan madaki ne ma da aka ƴan karere bi na ɗebo. Ɗan karere ne mana. In mutumin arziki ne yayi abin da ya kamata mana.
Ai shi baban na ya san ina da miji.
Hauwa, ina jin kina da labarin abin da na yi wa Mugembo a gidan bursin shi da Molare ko? Kin tuna ko?
Kwarai kuwa.
To gaya mas.
Ni me za ka yi min? Me ka isa kai min? Ba abin da ka isa kai min. Kai wani gata ne?
Ai taska, kar ka cika baki wallahi taska. To bari in gaya maka Adahama a prison ma ba baya ba ne shi. Bare kai ɗan ƙaramin cinnaka, billahi wallazi taska ka ba a hankali. Adahama da ya sami Magembo da ya yake da suna?
Molare.
Molare.
To ni Molare ne? Ni ma'ari ne. Ba wani mutum da ya sai hure mun kuɗi. Ganin mutum ya je ya kumbura sai.
Taska ka ba a hankali. Ha.
Gaya masa Hauwa.
In gaya maka da idda ruwan cikinsa ya kifar da shi ɗau. Ya tafi da fuska ya ɗago shi ya nuna Allah ya girgiza ruwan shinkafa yana zabalbala ya danna kansa a ciki ya ɗago shi bare kai taska. Taska bargade da kai ka ci abincin gidanmu kai kyau ɗin nan billahi wallazi kacce kacce zai da naman ka na haka kawai salin alin mu tafi.
Shikenan ku zo mu tafi.
Sako ya kai kenan.
Sako ya je.
Eh, ku zo mu tafi.